To fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin maganar juyin mulki a Najeriya fa ta tabbata. Kuma har yanzu an kama sojoji guda 16 da ake zargi da ƙulla wannan juyin mulki a Najeriya. Tabɗijan Bola Tinubu ya kusa ga ikon Allah. Wai juyin mulkin da ake jin kishin kishin shi a waje fa shi ake ji a Najeriya a halin yanzu. To kamar da kowa sani, a watan Oktoba 2025 fa an kama wasu sojoji da aka kama su a kulle su. Wani tun a lokacin aka ce ana zargin su da haɗa kulle-kullen za su juyin mulki a Najeriya. Waɗannan biyu na ɗaya cikin sojin da ake zargi da wannan juyin mulki a Najeriya. Amma a lokacin da aka kama su fa kishin kishin yake magana da cewa juyin mulki ne tashi a Najeriya fa, suka ce ba juyin mulki ba ne, ana da bincike a kansu. Wanda a lokacin rundunar sojin Najeriya suka ce mana ai an kama su saboda sun saba dokar aikin soja na Najeriya. To ranar 26 ga watan January in 2026 ɗin nan ne fa rundunar sojin Najeriya suka tabbatar da cewa fa waɗannan soji an kama su ne nan fa da shirin kulla kulla za su watsar da gwamnatin Baba Bola Tinubu. Sannan kuma aka tabbatar da cewa fa waɗannan soji da aka kama da wannan yunkurin juyin mulki fa za su gurfana a gaban kotun soji na Najeriya baki ɗaya. Kun san akwai kotocin mu ta mutane namu na fararen hula, akwai masu kotun sojoji. Kuma ɗaya daga cikin hukuncin da za a iya yanke waɗannan soji fa shine hukuncin kisa. Domin kamar yadda kowa sani, shi juyin mulki kamar cin amanar ƙasa ne, kuma idan aka kama ka za ka yi wannan juyin mulkin baka ci nasara ba fa, to fa kisa za a maka. Rahotannin gefe da gefe da ba su fito sun gaya mutane binciken su a fili ba, sun yi post na pejinan su, amma rahoton da suke nufa an ce a cikin plan ɗin da suka yi fa sun kula da cewa fa za su kashe wasu manyan manya daga cikin shugabannin Najeriya. Idan na ce muku manya manyan, kun san wa nake nufi, ba zan kama suna ba saboda kada in je a juya min magana ta. Bugu da ƙari, ba soji ba, akwai wani ɗan Nollywood mai suna Stanley Amandi wanda shi ma har da shi a cikin wanda yake taimaka musu. Wannan shine su list ɗin sunayensu kamar yadda gidan jaridar Pulse Najeriya suka rawaito. Gashi nan: Musa Abubakar Sadiq, Ma'aji S. Baffa, Hayatu Dagnan, Almakura da dai sauran sunayen ma gaskiya da wahala faɗa. Kuma gaban sunayen su ne akwai jashi, akwai Bauchi, Kaduna, Plateau, Nasarawa, Gombe, Katsina, Abuja, Jigawa da sauransu. Mun ga ɗan Kano ko ɗaya a list ɗin ba. Halin zai ra'ayin 'yan Najeriya ya rabu gida biyu. Wasu na alawadar da wannan yunkurin juyin mulki da aka yi, wasu kuma suna akasin haka. To amma dai har kullum Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, ya kawo mana ci gaba. Duk wani abu da zai mai da ƙasar mu baya, Allah ya kawo mana maganin shi. Kwaɗa mun gaya mun ra'ayinku a comment section. Allah samu dace.